Bismillahirrahmanirrahim. Azumin Ilu. Babi na 9. Gidan su Basiru ya biya, kafin ma ya shiga Basiru ya fito suka tafa. Ya yi mutumin, daga ina haka da leda duk nama? Kai dai bari, nawan ta samu. Shi ne na zo in gayyace ku kar in ci ni kaɗai gaba ɗaya, ya kwashe labari ya faɗa masa. Sannan ya ƙara da cewa, an jima ina gayyatar ku kai da Mudi gidanmu mu sha shagali. Farfesunsu zan yi, ya faɗa yana ƙara ɗaga ledar naman. Tuni Basiru ya hau washe baki. Kai amma na ji daɗi mutumin. Muna nan zuwa, ka jira mu. Daga haka suka yi bankwana ya buga sai gida. Yana zuwa ya hunce ya juya nama a tukunya ba wanki ba komai ya hau kakaniyar hura wuta. Asabe ce ta kalle shi. Lafiya Ilu, me za ka yi haka? Farfesu zan yi, ko za a hana ni? Wannan naman gumina ne, na halak ne, mai shi ya bani da hannun shi. Yar dariya Iya ta yi, to Ilu, wani ya ce na haram ne? Amma dai ko ma me za ka yi ai ka fara wanke naman tukun. To ai ni ma shi na gani, cewar Asabe. Ikon Allah, wa ya ce muku ba zan wanke ba, bari ne in hura wuta sannan in wanke su tas. Iya ce ta dubi Asabe, ita ma Iya take kallo. Ƙiri-ƙiri bai iya abu ba amma ya nuna ya iya. Shiru suka yi suna kallon ikon Allah. Sai da ya hura wuta sannan ya wanke naman. Ya ɗora ya ci gaba da bala wuta abinsa. Ilu, ba za ka sa magi da albasa ba, in ji Asabe. Kai Asabe, ya katse ta. Yanzun nan zan ce ki ɗauko min kika riga ni. Dariya ta ƙumshe ta nufi ɗaki ɗauko masa. Iya ya kalla. A cikin iya girki fa ba abin da za ku nuna min, don in na rambaɗa wata sanwar ko gidan sarki albarka. Taɓa baki Iya ta yi, gaskiya na ga alama ai. A haka Ilu ya rambaɗa sanwar shi sai da ya sa tarugu kusan 20 masu ɗan banzan yaji. Asabe na kallon shi ta ƙi hana shi tunda nunawa yake ya iya. Bayan Magrib, kafin su Basiru su iso ya ɗibar masu Asabe ya ce su ci, shi ko ɗanɗanawa ba zai yi ba sai su Basiru sun zo. Shi dai malam da aka ba shi cewa ya ƙoshi. Iya na fara ci ta fara shan ruwa saboda yaji. Asabe ce ta ɗan matsa kusa da ita. Don Allah Iya kar ki nuna da yaji, ƙyale su su ci su ji. Wai Allah Asabe, kamar bakina zai cire, na bani ni Salame. Daure dai Iya. Fatan dai girki na ya yi daɗi, Ilu ya tambaya yana ƙara rungumo kwanon naman. I sosai kuwa Ilu. Ai ban taɓa shan romo mai daɗin wannan ba. Asabe ta faɗa da sauri ganin Iya ba neman tona masa asiri. Har zai yi magana su Basiru suka kwaɗa sallama. Da sauri ya suri kwanon ya waje yana faɗin gani nan. Yana fita Iya ta ruga ta kwalhi ruwa ta hau watsa ma bakinta. Tana mai da numfashi. Asabe ma da gudu ta zuba ruwan tana faɗin sannu Iya. Wane sannu, tashi zai kashe ni, kin hana ni magana, haba tun da nike. A'a Iya, gara mu yi shiru, yadda muka sha kowa ma ya sha ya ji. Malam ne ya hau dariya. Maganin ku kenan, ko me Ilu ya zo da shi gidan nan sai ku ce sai kun ci. Ai ga maganin ku nan. Iya ce ta silale tana huro iskar bakinta. Tabbas ya yi maganinmu. Ku zo ku ga yadda Basiru da Mudi ke gyara zama za a sha lagwada. Sai washe baki suke. Mudi ne ya fara kai lomar nama bakin shi. Rintsa idanuwa ya tare da faɗin wash saboda yajin da ya ratsa ƙoƙon ƙwaƙwalwarsa. Basiru ne ya dube shi da nama bai kai ga sawa bakin shi ba. Ya dai Mudi, lafiya na ji ka ce wash? Wash daɗi. Mudi ya faɗa yana gyara hula. Daɗi ne ya yi min yawa Basiru, cika ji girkin Ilu ya yi daɗi. Mudi ya faɗa shi kaɗai ya san yadda yake ji. Tuni Ilu ya hau washe baki tare da ɗauko naman zai kai bakinsa. Mm, Basiru ya faɗa yana tamnar nama. Mudi ne ya kalle shi. Yaya, munafiki, ashe haka ka ji, tabbas nama ya yi daɗi. Basiru ya faɗa yana hararsa ƙasa-ƙasa yana dafa kai. Yawwa abokaina, haka nake so. Kun ga kafin in fara ci bari in ɗebo muku ruwa. To to yawwa da ka kyauta, cewar Basiru yana ɗaga kai. Da sauri Ilu ya shige gida, yana shigewa Mudi ya ɗauki takalmansa a hannu. Wallahi na yi gida, kutumulesi yaji kamar zan mutu. Yasin ba za ka bar ni ba, Basiru ya faɗa tare da riƙo rigar Mudi. Ƙaramin aikin Ilu ne ya ce sai mun cinye naman nan. Da gudu suka bar ƙofar gidan suna dariya. Ilu yana fitowa ya ga ba kowa, da sauri ya duba kwanon ya aza sun cinye sai kuma ya ga akwai sosai. Ya yi mamaki. Sai kawai ya zauna ya fara ɗibar nama. Ya ci ɗaya biyu, sai jan ruwa yake yana fyace majina. Sai lokacin ya ɗago abin da ya hana su Basiru cin naman. Kwafa ya yi, wallahi da sai sun cinye shi. Gida ya shiga yana ta ruwan masifa. An cuce shi ba wanda ya kula shi. A haka ya gama sababin shi ya ajiye naman ya waje, su Asabe sai dariya suke masa. Ranar sallah. Washegari aka tashi da rugunsumin sallah.
Ilu kam ciki ya yi lodi, an sha farin yadi, ɗinkin nan dai nasa na gabjejiyar riga shi aka yi masa. Ya sa hularsa tashi da ƙwaƙwa, da takalmansa 'yan maraɗi masu kyau. Can wurin sallar Idi suka haɗe da su Basiru, nan fa suka hau labarin jiya suna dariya. Ana kammala sallah aka nufi gidan su Ilu. Tsakar gida suka iske su Jiya zaune ana ta duba kayan abinci irin na 'yan birni. Ya malam, wannan daga ina, cewar Ilu yana ƙara kallon kayan. Daga birni, ɗan uwana ya ba da a kawo min har da kuɗi, ka gansu, ya nuna masa. Tab, wai da ya malam kana da ɗan uwa a birni shine baka taɓa faɗa min ba, don kar in dangwali arziki, to wallahi birni za ni. A'a tsaya ka ji Ilu. Ɗan uwana fushi yake da ni saboda ba ni zuwa wurin shi kusan shekara 15. Ban sanya shi a idanuwana ba. Kai yanzu ban ce maka ga inda Alhaji Kabiru yake a garin Kano. Shi kenan ya malam, da haka za mu gano gidansa, ga shi nan ka faɗi sunansa ko Basiru? Ƙwarai kuwa, ni ma zan bi ka. Ai ko ni sai na je, cewar Mudi. Yauwa ka ga mu uku ma za mu. Malam ka bar shi ya je tunda ya sa kansa, cewar Iya. I wallahi ƙila ya ƙaro hankali, in ji Asabe tana dariya. Numfashi malam ya ɗaukar, shi kenan. Gobe ku shirya. Tsalle su Ilu suka hau yi suna murnar zuwa birni. Kafin gari ya waye ba wanda bai san Ilu zai je birni ba, amma abin mamaki ɗaukacin jama'a murna suke da tafiyar Ilu saboda fitinarsa. Bare yanzu an kammala azumi, shegantaka sai abin da ya gaba. Duk wanda ka gani murna yake da tafiyar Ilu, don mai gari ma har da kyautar kuɗin mota ga Ilu. Tun asuba suka shirya, dama tuni su Basiru suka faɗa wa iyayensu. Ba wanda aka hana saboda dai duk kusan halin ɗaya ne da Ilu. Kuɗi masu yawan gaske aka ba da tare da nasihohi iri-iri. Duk da dai Malam ya san Ilu ba ji yake yi ba. Sai hoton Alhaji Kabiru da aka ba su. Masoyan Ilu, ku zo ku ga yadda Ilu ya yi shigar zuwa birni. 'Yar sharar da ya saba sawa ita ce ya sanya. Sai wata kacceciyar hula da kambas ɗin nan irin na mutan da. Ga uban gilas an sa wai sai wani ƙwambo yake yi yana sakin doro. Asabe ce ta dube shi ta ɓaɓɓake da dariya. Wai haka za ka birni Ilu? Harara ya gallara mata, yo ta yaya kike tunanin zan tafi? Ke bari in faɗa miki, ko 'yan birni ƙure a dakar su kenan. Ko dan kin ga na sa 'yar shara to ko masu kuɗin iya shigar su kenan. Dariya Iya ta sa, haka ne Ilun malam. Ni dai abin da nake so da kai, abin da kake yi nan ƙauye in ka je birni kar ka yi shi, saboda nan da birni ba ɗaya ba ne. Ƙwarai kuwa, cewar malam, saboda can sai a saida ka ba wanda ya ji ba wanda ya gani. Saidawa cap, wa za a saida? Ai ni nan ba ƙaramin jarumi ba ne. Wa ma ya isa, Ilu ya faɗa yana ƙumbura hannuwa. Murmushi kawai malam ya yi, dama ya san za a yi haka. Ana nan sai ga su Basiru da kayansu da mai gari da liman da sauran 'yan gari wai za su raka Ilu hawa mota. Allah sarki! Sai da malam ya goge 'yar ƙwallar da ke neman zubo masa, saboda ko kusa bai son rabuwa da Ilu, duk kuwa yadda yake fama da shi. Iya ma sai da ta shige ɗaki tana share hawaye, ko rakiyar ma ba ta je ba. Asabe ma jiki a sanyaye ta bi rakiyar ita da malam. Shi ko gogon ko a jikin shi sai murna yake, bare mutanen gari da ke ƙara masa kuɗin mota. Malam ne ya ja shi gefe kafin motar da za ta fitar da su ƙauyen ta zo. Ajiyar zuciya ya saki, jikina na bani za ku haɗu da ɗan uwana Kabiru. Saboda haka ka faɗa masa ina jin kewarsa cikin jikina. Na san zai ji daɗin ganinka, hakan zai sa ya daina fushi da ni. Ilu ka riƙe ibada, na san duk shashancinka ba ka wasa da ibadarka. Shi ya sa baka cika ɓata min rai ba. Allah ya tsare mana ku. Duk rintsi kar ka rabu da hoton nan na Kabiru, shi ne kaɗai zai taimaka muku wurin sanin inda yake. Insha Allah ya malam, na gode, cewar Ilu yana gyara gilas. Asabe ce ta matso, Ilu me za ka siyo min tsaraba? Haha Asabe, zan siyo miki ƙosan birni da manya-manyan biredin nan nasu, ke har da 'yan hannu. Tuni Asabe ta hau tsalle tana dariya. Ilu mota ta zo, Ilu, Ilu ga mota taho. Haka 'yan garin suka hau ƙwala masa kira. Da gudu ya ƙarasa ya shige, dama tuni su Mudi suka kurɗa kai. Jama'a ku zo ku ga yadda mutan gari ke yi ma Ilu bye-bye suna faɗin birni za ta yi ɗiba. Leƙowa ya ta taga yana faɗin, na tafi ya malam, ya mai gari sai na dawo, ya liman a ci gaba da jan sallah. Halliru mai magani ina bin ka 10 ka ajiye min abuna. Bala mai ɗinki faɗan mu bai ƙare ba sai na dawo. A haka motar su Ilu ta ɓace. Allah sarki, duk da haka mutanen ƙauyen sun ji ba daɗi saboda Ilu na mutane ne, ko ba komai akwai ban dariya. Kano ta Dabo tumbin giwa. Ana isowa aka zuba su Ilu tashan fa kallo ya koma kansu.
Duk wanda ya kalli Ilu sai ya dara, in ko kuka haɗa ido da shi ka yi masa dariya sai ya hau washe baki. Shi nan a ganinsa ya haɗu ne shi ya sa mutane ke kallonsa. Basiru ne ya fara hamma. Ilu, yunwa fa nake ji, mu ƙara samun abinci kafin a yi wacce za a yi. Wannan haka yake, cewar Mudi. Ilu ne ya ƙara matsa kayansa ya gyara gilas, mu je daga wajen tasha na ga wata mai abinci. Haka suka ratsa sai kallonsa ake yi ana dariya. Wurin mai sayar da abinci suka nufa. Kujeru suka jawo farare suka zauna kamar yadda suka ga duk wanda ya zo wurin ya yi. Ke Lady, ba za ki ba mu abinci ba ne? Tun ɗazu nake nan fa. Suka ji wani ƙaton mutum ya faɗa. Mai zai fito bakin Ilu sai cewa ya ke Ladi, mu ma ba za ki ba mu abincin ba. A fusace Lady ta juyo ta ga waye wannan mai ce mata Ladi. Ɗaukacin jama'ar wurin sai dariya ake ana kallon Ilu. Shi ko gogon ko a jikinsa. A tunaninsa ya ma fi kowa iya faɗin sunan. Sai da Lady ta kalli Ilu sosai sannan ta fashe da dariya. Tabbas, da wani ya ce mata haka ba Ilu ba, da ya gane kuransa da masifarta. Sai dai shigar Ilu kawai ta kalla ta san cewa ɗan can ne. Basiru ne ya dubi Mudi ƙasa-ƙasa ya furta, Ilu fa ya fara ɓarota. Dariya Mudi ya yi, ai kuwa kar ma ya ja a yi mana dukan tsiya a nan. Bawan Allah, me za a kawo muku? Lady ta faɗa bayan ta ajiye wannan mutumin da ya fara yi mata magana. Mutumin ne ya dube ta. Lady, baki zubo min ganyen salat ba, baki kuma bani koka mai sanyin da na faɗa miki ba. Karaf mutumin ku ya karɓe, yauwa Ladi, mu ma ki ba mu saladin da na ji yana faɗin, sai ki haɗo mana da koka, amma mu mai zafin za ki ba mu. Lady ce ta kalli mutumin suka ɓaɓɓake da dariya. Uhum malam, ba sunana Ladi ba, sunana Lady. Lady ba za ka iya faɗa ba ne? To Allah sarki, ashe sunan Ladin ƙauye da na birni ba ɗaya ba ne. To shi kenan, kawo mana abincin. Wane haɗi za a yi muku? Akwai tuwo miyar kuka da nama. Ke dakata, Ilu ya ɗaga mata hannu, sai mu baro tuwo a nan ma mu iske tuwo, ba zai yiwu ba. Babban haɗi za ki yi mana mai tsada za mu biya. Sama da ƙasa Lady ta kalli Ilu yana faɗin babban haɗi abin da suke sayar da shi 1,000 da nama da lemu. Amma kuma ba ta tunanin kuɗin za su fito daga jikin waɗannan 'yan ƙauyen. Sai dai da ta yi wani tunani sai ta tuna cewa ba wanda ya kai ƙauyawa bazata. Da sauri ta hau haɗa musu abinci mai daɗin gaske. Basiru ne ya dubi Ilu. Kai Ilu, ya za ka ce babban haɗi, kuɗi ne fa masu yawa. In ji wa ya gaya maka? Duka fa ba zai fi 200 ba. To yanzu na ji bugu, cewar Basiru. Ku zo ku ga yadda su Ilu ke kwasar girki, don shi gogon filet biyu aka haɗo masa ga nama, sai da suka lashe komai tas. Ilu ya buga wata uwar gyatsa ya miƙe. Da 200 ya fara haɗa kuɗin, Lady ce ta harare shi. Kai bawan Allah, abincin 2,500 na haɗo muku, kamar na san ba za ka iya ba babban filet ba. Zaro ido suka yi su duka tare da faɗin 2,000 a lokaci guda. To masu saurare, bari mu dakata.